Ga ɗan buzu.
Kuma yadda na faɗa miki, ba wannan ne na farko ba. Ba su yi wannan har harba harba an yi a Villa akan maganar ADC ta da ta sa ya harbi PA ɗin shugaban ƙasa, an yi wannan. Akwai ADC ta da ta sa wannan ma mun yi ta rigima, da ta sa aka je aka kulle shi wata da watanni, tana tuhumarsa da cewar wai ya karɓi biliyan 2, biliyan 2 fa, wai da sunanta. To ita matar shugaban ƙasa yaushe ta fara tara kuɗi da har wani zai bata kuɗi wani ya karɓa a madadinta?
Ko kaɗan, ko kaɗan ba na goyon bayan abin da Aminu ya yi. Amma kuma abin da matar shugaban ƙasa ta yi, kamar yadda Naja'atu Dr. Bala Muhammad ta faɗa, ta yi rashin a kamar yadda Aliyu Tilde, Dr. Aliyu Tilde ya faɗa, ta yi rashin dattako, kuma ba daidai ba ne ba, kuma da gaske ta wuce gona da iri. Aminu ya yi rashin daraja, amma shin idan mutum ya maka laifi, kamata ya ka kamo shi ka ɗau doka a hannunka? Yanzu akwai wasu yara su Mubarak da suka yi wa Ganduje rashin daraja, su nasu ma cin mutunci ne sosai, ba wai magana an ci kuɗin talakawa an yi ɓulɓul ba. Mai yiwuwa aka ce kuɗin talakawa, wasu ma za su iya kallo to ai kuɗin baitul mali ne. Duk da dai shugaba Buhari ya yi rantsuwa cewa bai taɓa ciyar da ahalin shi da kuɗin baitul mali ba, amma kuma ai kicin ɗin fadar shugaban ƙasa ai ana mai budget, kuma daga kuɗin baitul malin ake cire kuɗin a yi budget na wayannan miliyoyin kuɗin.
Ga ɗan
Kawai dai abin da za a ce mana shine ai doka ta ba da damar a ciyar da su da kuɗin, amma zan a ce ba a taɓa ci da su da kuɗin ba, ai sun ga kamar ba ta taso ba. Ni da da na fahimta da kuɗin baitul mali ko kuma public fund kamar yadda ake faɗa. To amma dai koma menene dai, tsakani da Allah abinda Aminin yayi bai yi daidai ba, amma ita rashin daidanta ta fi yawa. Kuma idan haushi ta ji cewa ya mata rashin daraja, to an samu wa'yansu wa'yanda suka mata rashin daraja ninki ba ninkin, wacce har sai da ta kai ta kasa jurewa, ta kulle account ɗinta na Twitter. A Facebook ma na ga har wasu 'yan mata, kai wani ɗan Gusau ma wani zagi da sai da na daɗe ina dariya saboda irin rashin darajar da ya a cikin zagi. Ni idan ina jagorancin al'umma, na san duk daidan da ne, ko Umar ɗan Khaɗɗabi an zage shi, ko Umar bin Abdulaziz an zage shi, to bare kuma lokacin waɗanda 'yan Najeriya suka sa rai shi mai gaskiya ne, kuma suka sa rai cewa za su ga abubuwa na canji, na sauƙin rayuwa, na rashin yajin ASUU, na dai abubuwa dai kamar yadda shi shugaban kafin ya ci zaɓe ya dinga alkawari, amma suka ga saɓanin haka. Kuma duk sanda mutum yake a fusace zai iya faɗan komai. Kuma na rantse da Allah, zagin da 'yan kudu suke wa shugaban ƙasar da ita kanta matar shugaban ƙasar, mu a nan arewa ai girman su muke gani. A hankali ne dai muke ganin kamar darajar su tana ta zubewa a hankali, har ma dan an zage su har faɗa muke kai. Ni na taɓa yin case, gundume min case da wani akan ni dan na sauka a motar Buhari tun ka a tenuwa ta farko. Shi yana ganin ma ba zan dai, amma dai irin abin da in kai Allah da ya kyauta. To amma dai yanzu dai matar shugaban ƙasa ta zagu iya zaguwa a Twitter da har a Facebook ɗin, kai har a TikTok ma. Abinda kawai da ta kau da kai ba ma wanda zai sani. Yanzu yaron mata ɗaga likafash ta sa yanzu ya yi rigima da matar shugaban ƙasa. Ɗazu nake karanta wani rahoto wai zai ma gana da shugaban ƙasa. Kaga yanzu shi ya zama wani national figure, kai ya ma zama international figure, tunda na ga manyan kafafen yaɗa labarai na duniya ma sun ɗauki labarin ma. Amma dai ku me ra'ayin ku? Mu tattauna a comment section. Na gode. Kuma wani hanzari ba gudu ba ma, irin wannan alal misali da ce security ta bai ba wa yaron waya ya kira gida ba, to da ta ma za a yi a san yaron yana gurinta? Kuma ita koma tsoro ba ta ji ka aiwa abin wani fassara a kwatanta da kamar irin yadda Dadiyata ya bata, tunda shi ma yaron kawai bata, kamar wannan yaron dan TikTok, dan Twitter na Kaduna, Abubakar Dadiyata, Shi ma ba irin haka kawai ya ɓata ba, amma shi shiru shiru, yanzu shekara nawa shiru kake ji, ba wata ɗuriyar shi. Don aka yi zargin ko irin a ce 'yan siyasa ne shi ma suka ɗauke shi fa, ƙila a ce shi ma wannan da ba a yi waya ƙanin baban shi ya yi magana da BBC sun san inda ɗansu yake ciki ba. Misali aka yi wa'annan adadin kwanakin, kaga ita da kanta bai kamata ta yi haka ba, dan sai a iya mata wani zargi. Wannan da shi ne. Wassalamu alaikum.